Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Abu Hurairah ya ce manzon Allah ya ce, la'an yamtali a jawfu rajulin, da dai cikin mutum zai makare ƙaihan da mugunya. Me ake cewa mugunya? Shine ruwan ciwo, ruwa na ciwo a ce mutum ya kwankwada ya cika cikinsa da shi, hatta ya riyahu, har sai ya kai ga cutar da shi. Wannan ita ce fasara mafi inganci na kalmar. Na malamai masana luga sun yi muhawara akan wannan kalmar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, hatta ya riyahu. Mafi inganci abin da Annabi yake nufi, mutum ya kwankwaɗi mugunya na ciwo har sai ya cutar da shi, khairun min an yamtali a shi'ran, ya fi masa alkhairi akan ya cika cikinsa da waƙa. To kaga can baya ana cewa akan samu hikima ta waƙa ko? To yanzu kuma an ce mutum ya cika cikinsa da mugunya ya fi mar akan ya cika cikinsa da waƙa. Wato kar ka yadda waƙa ta rinjaye rayuwarka, saboda ƙarya ta fi yawa a cikinta. Wannan ma hadisin yana da kyau, yana Silsilatu Sahiha, hadisin 336. Hadisin nan al-Imam Bukhari ya kawo shi a babu ma yukrahu an yakuna al-ghaliba ala al-insan ash-shi'ru hatta yasuddahu an dhikrillahi wal ilmi wal Qur'an. Akwai babin da al-Imam Bukhari yayi a Sahihul Bukhari, sunan babin makaruhi ne mutum ya zama abin da yafi yawan sauraro shine waƙa. Makaruhi ne, domin idan mutum ya mai da waƙa ita ce abin da ya fi saurara, to wannan waƙa za ta hana shi zikirin Allah, za ta hana shi ɗaukan ilimi, za ta hana shi sauraron Alƙur'ani. Saboda waƙa kamar ayoyin shaiɗan ne, akasi ne na ayoyin Alƙur'ani. Al-Imam Bukhari ya kawo wannan hadisi ta riwayar Abdullahi bin Umar a Sahihul Bukhari, amma kaga a nan ya kawo shi ta riwayar Abu Huraira, Allah ya kara musu yarda. Shine hadisi na 5802. An Ibn Umar radiyallahu anhuma an annabi sallallahu alaihi wasallam qala, annabi ya ce, la an yamtali a jawfu ahadikum qayhan yarihi, da dai mutum, da dai ɗaya daga cikinku, a wancan riwaya kenan. Dan a nan ya ce la an yamtali a jawfu rajulin kawai, da dai cikin mutum zai makare da mugunya. Amma a wancan riwaya ta Abdullahi bin Umar, la an yamtali a jawfu ahadikum, manzon Allah ya ce masahabbai, da dai cikin ɗayanku zai makare da mugunya, yariyahu, har sai ya cutar da shi, wato hatta yufsidal jawfa, har sai ya ɓata mar ciki. Qaihan ya'kulu jawfahu wa yufsiduhu, mutum ya kwankwaɗi mugunya na ciwo har sai ya zama mar guba a cikinsa. Khairul lahu, ya fi masa, min an yamtali a shi'iran, akan cikin mutum ya makare da waƙa. Kuma duk wanda ke sauraron waƙa ya san hadarin ta haka yake, tana raba ka da zikirin Allah, tana raba ka da karatun Alkur'ani, ta kusantar da kai ga mutanen banza, sannan da ƙarerake waɗanda ba su da ma'ana, kusan ɓata lokaci ne a rayuwa. Allah ka tsare mu. Hadisin yana Sahih Bukhari, yana Sahihu Muslim, kitabu shi'ri, hadisi na 2257, hadisin Abdullah bin Umar, muttafaqun alai. Sannan kuma akwai hadisin Auf bin Malik wanda ya taho yana littafin al-Imam Tahawi da kuma littafin al-Imam Tabarani, la an yamtali a jawfu ahadikum min anatihi ila hamatihi. Manzon Allah ya ce da dai cikin ɗayan ku zai makare, wato tun daga makogoransa, tun daga wato goshinsa ya kai ga har marasa, a ce wato mugunya ce, ƙaihan ya takhabu khabu khairul lahu min an yamtali ashira. A ce mugunya ce ke tafarfasa a cikin mutum, ya fi masa a ce ya cika cikinsa da waƙa. Wannan ma isnadin yana da kyau kamar yadda Ibn Hajar ya faɗa a cikin Fathul Bari.